أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau da nake magana muna ainihin wato 20 ne daidai ga watan Safar, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'azimuhu, san Annabi da kuma girmama shi. Wannan shine darasi na 31. A yan uwa sun babba da shawarwari, kuma insha Allah mun ɗauki shawarwarinsu. Daga yau da nake magana zuwa a ragowar kwanaki, sai idan uzuri ya gitta, in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarinmu wajen mu dinga kawo wa mutane karatu daga ƙarfe 8:30 daidai in Allah ya yarda. Idan waɗanda suke sauraron mu ba su manta ba, jiya mun yi magana cewa mun faɗi gaba ta shida, yana daga cikin abin da ke nuna san Annabi da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine azabbu anhu sallallahu alaihi wa sallama, kariya ga Annabi. Sannan abu na gaba da ke nuna haka shine azabbu an ashabihi, kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya faɗa yake cewa ajma'atil umma, al'umma ta haɗu ta yi ijma'i ala anna jami'a as-sahabati thiqatun udulun, akan cewa duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama adilai ne, siƙa ne. Idan an ce adili, shine mutumin da yake hasanatuhu galabat ala sayyi'atihi, shine adili. Sannan da ma'anar wanda ta tabbata cewa bai yi ƙaryar da za ta ruguza mutuncinsa ba, a ce ba za a karɓi maganarsa ba. Maganan ta adilin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wasu mutane ba ne suka haɗu suka ce sahabbai mutanen kirki ne, a'a, Allah ne da kanshi. Da haka duk wasu ƙa'idoji da wasu ke faɗa na abin da ya shafi ilimin hadisi yana aiki ne ga ɗabaƙa na tabi'ai da tabi'ut tabi'i ne, ba ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan littafin Balaraban mutanen yamma ne. Na so amfani da matanin amma ba komai. Misbahur Rawi. Kun san Abdul Jabbar ya faɗa, ya ce maganan as-sahabatu kulluhum udulun, wannan maganar banza ce, mutanen Sham ne suka ƙirƙire ta, kuɗi aka ɗauka aka ba su. Shi Abdullahi Gwandu a muƙaddima ya faɗa ya ce: alhamdulillahi alladhi qad nawwara muhaddithan bi nuri sayyidil wara wa hassana huwa khassana bi sihhatil isnadi ila nabiyyina al-azim al-hadi, salla alaihi Allahu mal hadithu min as-sihahi zanahu tahdithu, wa alihi wa sahbihi al-udul wat tabi'ina hafidhin nuqul. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi qad nawwara, wanda ya haskaka, sai ka kaddara kalban, zuciya na muhaddisan, malamin hadisi, binuri sayyidil wara, da hasken wato hasken sunna ta binuri, wato da addu'a ta hasken shugaban talikai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisin da ya faɗa cewa naddarallahu imra'an, Allah ka haskaka fuskan mutumin da, sai ya ce wa kassana, Annabi ya keɓance mu bi sihhatil isnadi, ko Allah ya keɓance wannan al'ummar da ingancin isnadi. An tabbatar da cewa babu wata al'umma da take da addini ingantacce ta fuskar isnadi irin al'ummar Annabi Muhammad.
Ila nabiyina, zuwa ga annabinmu, al'azimi, mai girma, alhadi, mai shiryawa. Sai ce salla alaihi Allahu, Allah kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mal hadithu, matuƙar hadisin annabi, min sihahi zanahu ta hadisu. In za a yi magana, wato zance iƙawa ta ingancin annabi, sai ce wato ingancin maganganun manzon Allah, sai ce wa alihi wa sahbihi udulu, da alayensa da sahabbansa adilai, wattabi'ina, da waɗanda suka bi su, hafizin nuqulu, waɗanda suka kiyaye naƙalto sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka an-nuqul, naƙaltowa daga sahabban annabi. To shi Abdullahi Gwandu da ya wannan maganan anan, sai ya zo nan wajen a cikin wannan manzumar tasa yake magana, ya ce wa hum tibaqun kulluhum udulu wa jamma an duwaisihim an dausihimu nuqulu. Menene ma'anan wa hum, su sahabban annabi? Sai ce tibaqun, mataki mataki ne. Sai ce amma kulluhum, duk sahabban annabi, udulu, adilai ne. Wa jamma an dausihim nuqulu, mafi yawancinsu wajen ruwaito hadisai da ga babu kamar wato wanda aka ruwaito hadisai daga gare shi daga kabilar Daus, yana nufin shine Abu Huraira. To wannan magana da shi Abdullahi Gwandu ya faɗa a gurare guda biyu a cikin Misbahur Rawi, wanda shi wannan mujirmin yake faɗa, yake cewa wai magana ce ta mutanen Sham, kuɗi aka ɗauka aka ba su. Ba mu san waye ya zo ya ɗauki kuɗi ya ba shi Abdullahi Gwandu ba in rubuta wannan a cikin littattafan shi. Ɗan buɗa haka za ka ga wani littafi gashi nan, a ɗan yi bayan haka haka, yawa, to ɗan gaban shi na gaban, a yawa, to shi miƙo min shi. Sannan wannan kun ganta, Kitabun Miftahi Tafsir للشيخ العلامة عبد الله بن محمد بن عثمان بن فودي رحمه الله. Da ya tashi kawowa abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ga cewa shi wannan mujirmin da yake magana cewa azabar kabari bai yadda da ita ba, da Shehu Abdullahi Gwandu zai kawo a babin as-sam'iyatu. Menene ma'anan as-sam'iyatu? Abinda aka ji na aqida wanda dan adam zai kudirce ya bauta ma Allah da shi. Sai ya ce haqiq azabal qabri bis su'ali wa anna mautal khalqi bil ajali wal hashara was sirata wal mizana ru'yatal ilahi raf'ahu al qur'ana nuzul Isa wa huwa qurbu as-sa'a wa qatluhu ad-dajjal wash shafa'a wal khawd wal mi'rad wal jinana wan nar idh makhluqatan al ana fa fi as-sama' jannatun wal khulfu fi an-nar jamma wal asaqu al waqfu والروح باق بعد موت البدن فرح للسعداء والحزن. Har ya je inda ya ci gaba da magana. Kun ga ya zo ya ce azabar kabari ƙarya ne, bai ma yadda da ita ba. Gashi su Shehu Abdullahi Gwandu suna faɗa a babin aƙida tun a farko, suna cewa haƙiƙ azaba alƙabari, ka tabbatar da cewa akwai azaba a kabari, sannan ka tabbatar da cewa bis su'ali, akwai tambaya a kabari. Sannan wa anna mautal khalqi, mutuwan halittu zai tabbata ne bil ajali, ta hanyar ajalin da Allah ya sa kowa. Shehu Abdullahi Gwandu to da ya zo magana akan wannan, Shehu Abdullahi Gwandu ya yi magana akan annabawa cewa la qata fi ta'dhibihi la yukhladu wa inna afdal alwara Muhammadu thumma al-khalil fal kalimu Nuhu hum ulu azmihim war ruhu fal anbiya ba'du fal malaika fal khulafa ratiban ulaika. Kun gani da ya faɗa yake cewa wa inna afdalal wara, lalle mafificin talikai shine Muhammad, annabi Muhammad. Sai ce summal khalilu, sannan sai Annabi Ibrahim, fal kalimu, sannan sai Annabi Musa, Nuhu, sai annabi Nuhu. Sai ce humu ulu azmihim war ruhu, wa'annan su ne ulul azmi, sannan sai ruhu, yana nufin annabi Isa. Sai ce fal anbiya, sai ragowar annaba ba'adu, fal mala'ika, sannan sai mala'iku. Sai ce fal khulafa, sai khalifofi shirayu, Rattiban, sai ce ka jeranta ula'ika wa'annan. Yana nufin aƙidarsa Abubakar shine lamba ta ɗaya a wajen Allah, sannan sai Umar, sai Usman, sannan sai Sayyidina Ali. Sannan sai ce fa ahlu Badrin ba'da baqil ashara, sai mutanen Badar bayan wa'incan guda 10. Fa ahlu Uhud bai'atin muntasira, sai mutanen Uhudu sai bai'a. Sai ce fasa'iris sahaba baqil umma, sai ragowan sahabbai, wato banda wa'incan. Sai ya ce wa haƙiƙan lil anbiya il isma, ka tabbatar wa da annabawa isma. Sannan wa adalas sahabi wan nisa'u afdalu hal batulu wal azra'u. Da ya kawo magana mahallin shahid inda nake so in zo, wa adalas sahaba, ka tabbatar da cewa sahabban Annabi adalai ne, wan nisa'u, haka nan matan Annabi mutanen kirki ne. Sai ce afdalu hal batulu, wacce tafi su ita ce na Fatima, wal azra'u, sannan sai na ainihin wato Maryam. Afdalu ummahatina al-garra'u Khadijatun Aishatul Hamra'u. Wannan ita ce abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta. Wannan kenan. Sannan ga wannan littafin na wato babansa, wanda wannan magana da na faɗa ta zafi. In mun faɗa kun ga, a duba da kyau a gani, za ga hoton ma Nasir Kabara ne a nan. A duba da kyau a gani. Saboda haka in kana magana ya kamata mutum ya san me zai dinga faɗa. Kana faɗan magana don ka zagi wasu, ka ci mutuncin wasu, baka san daga ƙarshe magana kanka za ta ƙare ma. Kun ga lokacin da baban ya zo a wannan littafin ya faɗi cewa sunnar Annabi da ya ce babu ruwansa da ita, har ya zo inda ya ce wa azimil azwaja wal ashaba kadal mashahidi kadal asbama, ka girmama matan Annabi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To har ya zo inda shi ma ya faɗi maganan cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dukkan su adilai ne. Sai ya ce bi ashabihi turran wa tubba'ihim wila wa tubba'i tubba'ir rusul madad dahari. Kun ga bi ashabihi, da sahabban Annabi, turran gabaki ɗaya, wa tubba'ihim wila wa tubba'i tubba'ir rusul madad dahari. Yayi magana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama adilai ne dukkan su. Saboda haka ba guri ɗaya ba ya faɗi wannan maganan, gurare ma Nasir Kabara yayi wannan maganan cewa a cikin wannan littafin shi Addiwanul Mubarak ɗin nan, cewa lallai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dukkan su adilai ne. Amma wannan mutumin sai ya zo ya ce wanda ya ce wayancan mutanen kuɗi aka ba su suka faɗi wa'annan maganganun. To ba mu sani ba, Shehu Abdullahi Gwandu kuɗi aka ba shi, shi ma baban nasa kuɗi aka ba shi ya zo ya rubuta wannan a cikin littafinsa. Da aka ba nan gurin kaɗai ba ne ma ya yi maganan, akwai gurare da dama da ya yi maganan a cikin wannan littafin nasa, wanda ya tabbatar da wannan maganar da muka faɗa. In zai kira sahabbai wani lokaci yakan kalle su ya ce ga baki ɗayansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mutum zai yi magana ya san me zai faɗa. Da haka in an cewa na adili ne, ba ana faɗan mutumin da a rayuwarsa kwata-kwata bai iya saba ma Allah ba ne, a'a. Dan in ka faɗa haka to waye zai zama adilin a duniya? Waye shi? A'a, kawai ana la'akari da alhasanatu na mutum da kuma as-sayyi'at nashi, wanne ne ta zamanto galabat, ta yi rinjaye. Duk mutumin da yake yana da alhasanatu ta yi rinjaye ala sayyi'atihi, ko ka ki ko ka so, wannan mutumin adili ne, musamman akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan akan su faɗin Allah ya fara ɗabbaƙuwa: wa aqimis salata darfahin nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati zalika zikra lidh-dhakirina, zalika zikra lidh-dhakirina. Wannan shine. Da aka Shehu Abdullahi Gwandu ya sha faɗa har a cikin Tazyinul Waraqat, ba a guri ɗaya ba, gurare da yawa yana faɗa, yana addu'a ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kariya ga sahabban Annabi ba mu muka fara ba, Ƙur'ani ne ya fara kariya gare su. Allah ya ba mu labari a Suratul Baqara lokacin da ya ce wa munafikai, Wa idza qila lahum, in aka ce musu aminu, ku zo ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda raguwar mutane suka yi imani. Wanda amanan nasu, mutanen da suka yi imani wanda Allah ke magana, ana maganan sahabbai ne. Qalu, sai munafikai su ce, anu'minu kama amana sufaha'u, yaya za a yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Allah sai ya ce ala innahum humus sufaha'u, wallahi su ɗin dai su ne wawaye, amma walakin la ya'lamuna, ba su san cewa su wawaye ba ne. To shine malam yake cewa annahum afdalu hadhihi al-umma, su suka fi kowa cikin wannan al'umman ba'adan nabi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qad tawatarat an-nusus, nassoshi na alqur'ani sun zo mutawatiri min alkitabi was sunna fi bayani zalika, cikin bayanin wannan. Wa minha, yana daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiyallahu, Allah ya yadda da anil mu'minina, mu'minai, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suka yi maka mubaya a cikin ƙarƙashin bishiya. Idan aka ƙyale kowa zai iya da'awa a nan ya ce shi muminin ne, amma ka san cewa akwai wasu mutane da annabi ya rayu da su, wata matsala ta faru, annabi ya ɗaga hannunsa ya ajiye, suka zo suka ɗauko hannunsa suka ɗora, wanda ni ban wajen, kai baka wajen, babana bai wajen, babanka bai wajen, malamina bai wajen, malaminka bai wajen. To wa'annan mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suka yi maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, ka san kowaye. Sannan ya ce fa'alima ma fi qulubi. Me yasa ya yadda da su? Saboda ya san abin da ke cikin zukatansa na imani da neman yadda Allah. Idan akwai munafunci a zuciyarsa, Allah ya fi sanin kowa abin da yake ɓoye. Shi yasa ya ce wa asabahum fathan qariba, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan na buɗi da za su samu nan kusa. Sannan ya ci gaba da cewa wa ganima kasiratan ya akhuduna, akwai wata ganima mai yawa wacce ba su karɓe ta ba yanzu, nan gaba za su karɓe ta. Wa kana Allahu azizan hakima. Ya ƙara faɗa musu wa'adakum Allahu maganima kasiratan ta'khudunaha wa ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasu ankum, ko wa kaffa aydiyan nasi ankum, ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. Wannan shine waɗanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su ake magana, da su ake magana. To waɗanda Allah da ya ce ya yadda da su, sai ya ce fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke cikin zukatansu. Yadda ya san abin da ke ɓoye da bayyane, ba zai ce ya yadda da su ba bayan a zuciyarsu akwai munafunci. Kamar yadda Allah ya tabbatar da haka a suratul Tauba, ya ce wa annabi ya halifuna billahi lakum, suna rantsuwa da Allah dan ku yadda da su. In ku kun yadda da su, Allah ya ce ba zai taɓa yadda da mutane fasikai ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To sannan malam ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah ya faɗa ya ce Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Wannan mubtada ne, sai kuma kabar, sai lafzul jalala da aka kawo shi ya zama shine mudafun ilaihi. Muhammad ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Ko mutum ya gamsu ko bai gamsu ba, ko ya karɓa ko bai karɓa ba, ko ya aminta ko bai aminta ba, haka maganar take. Shi yasa kafin wannan sai da Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko annabinsa da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addinin gaskiya, li yuzhirahu, dan ya rinjayar da shi, ala addini kullihi, akan kowane irin addini. Sai ya ce wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida. Da ya gama sai ya ce Muhammadur Rasulullah. Allah ya isa ya zama shaida a matsayin annabi ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gamsu ko baka gamsu ba, ko ka aminta ko baka aminta ba, haka magana take. Shi yasa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki a gurare a cikin Alƙur'ani ya tabbatar da wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ta ce musu, ka ce Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku.
Ni da ya aiko da kuma ku da kuka ce ainihin wato ƙarya nake. Shi yasa za mu ga ya faɗa mana a cikin Suratul An'ami, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa: "Qul ayyu shay'in akbaru shahada." Wani abu ne ifi girman shaida a duniya wanda in ya ba da shaida, ko ka karɓa ko baka karɓa ba, magana ta riga ta ƙare? Idan duniya ta yi shiru ba ta da amsa, Allah sai ce: "Qulillah", ka ce musu Allah ne. Wannan Allahn kuma shahidun, shi ke shaida baini wa bainakum, tsakanin ni da ya aiko a matsayin ɗan saƙo da ku da kuka ce ƙarya nake. Shi yasa ya ce: "Wa uhiya ilayya hadal qur'anu", an mun wahayin wannan alqur'anin ne, li unzirakum bihi wa man balaga, dan in muku wa'azi da shi da duk wanda alqur'anin zai kai masa nan gaba. Allah ya ce: "A innakum", ku ɗin nan, "la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra", kuna ba da shaida cewa tare da Allah akwai wanda ya cancanta a bauta masa. Allah ya ce: "Qul la ashhadu, qul inna ma huwa ilahun wahidun", abin bauta ƙwaya ɗaya ne, ni na barranta da abin da kuke bautawa ku haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga a Suratul Ra'ad, aya ta ƙarshe, Allah ya ce: "Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan", wa'anda suke kafare sun ce kai ba ɗan saƙo ba ne daga gurin Allah. Sai ya ce: "Qul kafa billahi shahidan", Allah ya isa ya zama shaida baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, tsakanina da ku Allah shaida ne. Wanda ma Allah ya bashi ilimin littafi zai iya ba da shaida cewa lallai ni ɗin ɗan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga a Suratul Isra'i abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa kenan, ya ce: "Wa ma mana an nasa", ba abin da ya hana mutane, "an yu'minu iz ja'ahumul huda", su yi imani lokacin da shiriya ta zo musu, "illa an qalu", sai kawai suna cewa wai "Aba asallahu basharar rasula", yaya za a yi Allah ya rasa wanda zai aiko sai manzo? Allah ya ce: "Qul law kana fil ardi mala'ikatun", da a ce a doron ƙasa mala'iku ne, "yamshuna mutma'innina", suna tafiya a natse. Allah ya ce: "Lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula", da mu sai mu sako da mala'ika. Da haka sai Allah ya ce: "Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum", Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. "Innahu kana bi ibadihi khabiran basira", Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin abin da bayi suke. Haka a Suratul Ankabut Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce: "Awalam yakfihim", yanzu bai ishe su ba, "anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun." Sai ce: "Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida", Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku, saboda ya alamu ma fi samawati wal ardi, والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa, ya ce: "Am yaqulu naftarahu", sun ce annabi ƙirƙiro ƙur'anin nan i. Allah ya ce: "Qul in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allah shay'an, huwa a'lamu bima tufiduna fi." Sai ya ce: "Kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim." Da aka ya ce masu: "Qul", ka ce masu, "ma kuntu bid'an min ar-rusul", ba ni ba ne farko a cikin manzanni, "wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, in attabi'u illa ma yuha ilayya." Da haka da Allah ya ce "wa kafa billahi shahida", sai ce "Muhammadur Rasulullah". To sai ya ce "walladina ma'ahu", wanda suke tare da annabin nan, sai ya ce "ashidda'u 'alal kuffari", suna tsanantawa kafirai, "ruhama'u bainahum", sannan suna da tausayi tsakaninsu. Sahabbai sun wuce mataki na mahabba. Wannan matakin nan ruhama'u, masu tausayi tsakaninsu, sun wuce shi, sai da suka kai mataki na al'itharu. Da nassin Ƙur'ani Allah ya ce: "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa", suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya, ko da ko suna da buƙata. Wannan yayi daidai da abin da Allah ya faɗa a Suratul Ma'ida, ya ce: "Adillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin", shine ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Tarahu, Allah ya ce zaka gansu rukka'an sujjadan, suna ruku'u da sujjada. An faɗi ɓangare biyu na ibadar, amma ana nufin dukanta, kamar yadda Allah ya ce: "Wa ibadar rahmanin ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama."
Sai ya ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, wanda yana nufin cewa walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, an faɗi sujjadan wa qiyama ana nufin sallah gabaki ɗayanta ake nufi. Innahum kanu qabla dhalika musinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, wanda sallar ake nufi. Kun ga shaidar da Allah ya fara wa sahabbai shine tarahum, zaka gansu rukka'an sujjadan. Wannan a ibada ta zahiri. Ruku'un nan da sujjada da suke, wanda aka faɗe shi kinaya ce ta sallah, don wa suke yi? Sabanin munafikai da zaka ga Allah yana faɗa cewa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sai ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, suna neman falala Allah da yarda Allah. Fitar da suka yi daga Makka suka tafi Madina, suka rasa gidajensu da kuɗaɗensu, Allah ya ba da shi da cewa dan neman yardarsa suka fita. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan yasa in ka karate Alqur'ani zaka ga cewa ba wanda Allah ya sa annabi aiki uku a kansa sai sahabi. Yace fa'afu anhu, kai annabi idan sun muka abu ka yafe musu. Na biyu, idan ni Allah saka wa wastaghfir lahu, kai nake so ka nema in yafe musu. Na uku, wa shawuruhum fil amri, ka kira su ka dinga shawara da su cikin al'amarinka idan al'amari ya taso. Duk wani a wanda zai koka ya ce wani sahabi ya yi laifi, in ya kawo laifin bai fita daga ɗayan biyu, ko ya yi ma Allah laifin ko ya yi wa manzon Allah. Wannan kuma ya faru ne fa bayan waƙi'a ta Uhud da ta faru, sun saɓawa annabin ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗawa annabi haka, ya ce fa'afa anu, kai annabi idan sun maka abu ka yafe musu. Bayan waƙi'a ta Hudu ne, ta Uhudu, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin in mutum ya koma matsalar Uhudu, za mu ga cewa Allah ya fara ta tun daga aya ta 149: ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirina. In kuka ce za ku bi kafirai, to sai kun koma kuna masu hasara. Sai ce balillahu maulakum, amma ku Allah ke jibinta al'amarin ku, wa huwa khairun nasirin. Sai ya ce musu sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannan za mu ɗauki tsoro za mu sa cikin zukatan kafirai, bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma'awahum an-nar wa bi'sa masawul zalimina. Da ya gama ne sai ya kawo a waƙi'ar da ta faru, wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu ittahussunahum bi izni. Da ya gama ya tafi an istusiduna wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum gamman bi gammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Da ya gama wannan ayan ne, ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Da ya gama ne ya sake kawo ayar innal ladhina tawallaw minkum yawma taqal jama'an inna shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Da ya gama ne ya sake kawo ayin ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasaratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. Da ya gama ne ya kawo ayin wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Da ya gama wannan ayan ne ya ce wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tusharun. Sannan ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Duka wannan fadan al walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli da ka fa'afu anhu wastaghfir lahu. Sahabbai ne kaɗai. Shi yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce sahabbai suna yin saga'ir, suna yin kaba'ir kamar yadda muke, amma suna da hanya ta samun tuba a wajen Allah wacce mu ba mu da ita. Da haka wannan ayar ba ta buƙatar mu mata sauri, a gurguje mu tsallake.
Amma ana nuna cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.